Ka zama gatan mu duniya da lahira. Ba mu iya ba Allah, ba mu san yanda ake yi ba. Allah kai ka iya, Allah kai zaka iya mana. Allah ka yassare wa mazaje abin da su kai wa iyalinsu. Wannan halin kunci da muke ciki, Allah ka kawo mana sassauci da afuwa a cikinsa. Mata na gida, Allah ka ba su zaman lafiya. Masu ciki, Allah ka soke su lafiya. Ƴan matanmu da zawarawanmu, Allah ka ba su mazaje na gari. Allah kai su inda za su huta ba inda za su tagayyara ba. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Ƴan uwanmu da suke jarrabawa, Ubangiji Allah ka ba su sa'a, ka ba su sakamako mai kyau. Allah ka buɗe kwalan ƴan uwa musulmi baki ɗaya da ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka shirya mana zuri'a maza da mata. Allah ka zama gatanmu, Allah ka zama gatanmu, Allah ka ƙara cika ruhinmu da zuciyarmu da wani sayyidina Rasulullahi. Ta gaske ba ta da'awa ba. Allah ka kawo ma neman sauƙi a soyayyar manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka kare mu daga azabar kabari, ka kare mu daga azabar jahannama. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah ka mai da kabarin su rauda min riyadul janna. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Bijahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil halqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu adada man madha min halqika wa man baqi wa man sa'ida minhu wa man shaqi salatan tastaqliqu al-adda wa tuhitu bil haddi salatan la ghayata laha wa la muntaha دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Idan duk duniyar nan gatanka ne, idan Ubangiji bai rubuta za ka yi arziki ba, wallahi ba za ka yi ba. Idan duk duniyar nan baka da kowa, baka da kowa, baka da komai, Ubangiji yanzu zai kimsa sanadin da a yanzu zaka bijira, wallahi ka kasai ta kai bunƙasar da kowa sai ya san ka ya ji ka. Wannan duk nufi ne na Ubangiji. Don haka jayayya da Ubangiji, ka dinga bakin ciki dan Allah wa dan uwanka ni'ima da baiwa, ba naka ba ne. Ka koma ga Ubangiji, ka nema ya taimaka maka. Duk sanda Allah ya wani bawa ni'ima, ka kalla ka ce Allah, Allah ka Allah, Allah ka riƙa masa. Ubangiji ni ma ka yi mun wanda ya fi wannan. Shine abin da ya kamata mumini ya nemi. Allah ƙofarsa a buɗe take. Rahamar Ubangiji ba ta yankewa. Ubangiji shakundum ne, zai maka abin da ya fi nasa ma ba tare da ya sanyi maka ba. Ubangiji zai maka abin da baka tunani, amma hasada sai ta ƙara zama da kai a matsayin da kake ciki, sannan ka ƙara zama a kunci da bakin ciki, sannan Ubangiji ta ɗaga wanda kake bakin ciki. Allah ka kiyashe mu da hasada. Allah ka kiyashe mu da hasada. Da wani zai zama yana gaba da wani, wani zai zama kafiri, wani zai zama musulmi. Haka Ubangiji ya tsara wa zuri'ar Annabi Adamu alaihi, wato mu kenan mutanensa. Shi yasa aka ce dukkan mutanen da kuka gani duk sun kasance a cikin zuri'ar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, sai dai daga baya su butulcewa wannan shashin zuwa wancan shashin. To don haka duk wata gaba da ake da waye da waye, Ubangiji ya riga ya zana ya hukunta haka za a rayu, shashin zai yi gaba da shashinsa. Hassada da juna da komai da komai da aka dama wasu a cikin Ubangiji ya kaddara a cikin tawagar, wasu za su zama masu godiya ga Ubangiji, wasu za su zama masu godiya ga Allah da san manzon Allah da komai da komai, wasu ma su zama masu hassada da bakin ciki da ƴan uwansu. Wannan Ubangiji haka ya shirya mana, haka za a cikin rayuwar duniya. Kuma mutanen Annabi Adamu, Allah ya ce bayan da za a yi rayu a wani guri face a cikin duniya, haka Allah ya tsara mana. Shi yasa wanda suke cewa an yi harsashe za a yi rayuwa a cikin wata, a cikin ina, duk wannan ba zai yiwu ba. Allah bai tsara hakan ba, kuma ba za a yi hakan ba. Shi yasa ba a samu wani wanda har yanzu a cewa gashi nan ya tafi wai wata duniya wai yana rayuwarsa ba da wasu mutanen, a'a, ba zai yiwu ba. Da wani yake yin hassada, yake yin baƙin ciki, yake yin ƙyashi saboda Allah ya yi wani wannan fa kamar kane wa Allah gyara ne. Kana nufin Allah bai iya ba, kai ne ka iya. To Allah ya wani ni'ima, kana jayayya, kana baƙin ciki, kana nufin kenan Allah bai iya ba, wa iyazu billahi. Kuma idan Ubangiji ya bashi ba, kai zai ɗauka ya ƙara maka ne? To wannan sai dai ya fusata Ubangiji ya ƙara maka, ya ninka maka akan yanda ya maka, shi kuma ya bashi da halinsa. Shi sa ƴan uwa, wallahi mu daina bakin ciki wa junanmu. Sannan siffa ce ta shedan wanda Allah ya riga ya tsine masa albarka. Hassada da ƙyashi da bakin ciki siffar shedan ce, da girman kai duk siffa ce ta shedan la'anannan Ubangiji, wanda babban maƙiyinmu ne. Shi burin shaidan kullum ya ga an halaka, yanda ya san makomarsa jahannama ce. Yawa Allah butulci, to so yake yi kowa Ubangiji ya kai shi gidan jahannama, shi ma zama abokan tayin zama. To ƴan uwa, in ba kwa so ku zama abokan zaman shedan a jahannama, in ba ma so mu zama abokan shedan a jahannama, to wallahi mu daina bakin ciki. Dan uwa musulmi na ƙwarai ba za ka same shi da girman kai ba, domin siffa ce ta shedan. Girman kai, hassada, bakin ciki duk ba siffa ce ta muminin da Allah yake so ya zaba ba. Don haka ƴan uwa, mu da cikin tetayin mu. Me da cewa Allah shine mai yi, shine mai kowa, shine mai komai. Shi abin duk abin da aka ce kar mu yi, Ubangiji ya hana mu, to sai kaga shedan yana haska maka shi. Yana sa ka yi, yana nuna maka ai wannan abin gayu ne, ai wannan abin kyau ne, ai wannan abin ya fi komai daɗi. Idan abin mara kyan ne sai yana maka cewa ai ya fi ma kama fi komai son ka yi shi, saboda so yake ya halakar da kai. Shi a kullum burin shi Allah nan Ubangiji ya halakar da kai ya ga bayanka. Shi yasa menene da Allah ya ce kada mu kaza, to sai ka ga a zuciyarka shi ɗin ya taraya maka cewa ai wannan abin daidai ne, ai ka yi wannan abin, wannan abin yana da kyau, saboda yana so ya halakar da kai. Yanda Allah ya tsine masa albarka, ya la'ance shi, ya wulaƙanta shi, yana wulaƙantacce ne shi, so yake kai ma ka shiga sau. Baya son ya halaka shi kaɗai shaiɗan. Shi yasa kullum ake ne muke ake cewa mu nemi tsari da shaiɗan, mu nemi tsari da shaiɗan da iyalansa. Wallahi shaiɗan mugu ne, kuma shaiɗan babban maƙiyin mu ne. Ba mu da maƙiyin da ya kai shaiɗan. Shi ne wanda ubangijin mu yake ba mu umarni mu yi abu domin mu taimaki kanmu, yake zuwa yake hillatan mu, yake tsunkurin mu, yake nuna mana kar mu yi, yana ƙawata mana abin, yana nuna mana abin nan shine mai kyau, mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka. Mu kuma saboda rashin rabo, Allah ya riga ya gaya mana gashi gashi ɗan ga halinsa, gashi la'ananne ne, kuma gashi ya ce duk sanda muka ji wani abu shine mu nemi tsari da Ubangiji, mu nemi tsari ga Ubangiji ga sharrinsa, amma sai mu ki, sai mu bi son zuciyarmu. Duk abin da shi yake so shi muke so. Bayan shi matsiyaci ne, Allah ya riga ya tsine masa albarka. Duk wanda ya bi shedan to sai da tashi a cikin tawagarsa. Allah ka kiyashe mu. Duk wanda ya bi abin da shedan yake so, ya bi son zuciyarsa, sai dai ya tashi a tawagar shedan. Allah ka kiyashe mu taɓewa cikin tawagar la'ananne kaskantacce wanda Allah ya tir da halinsa, wato shedan kenan, shine cikakken maƙiyin mu. Da haka ƴan uwa, ko da wani lokaci in muka ji zuciyarmu tana raya mana mu yi wani abu wanda Allah baya so, mun san cewa shedan ne, to mu yi gaggawan neman taimakon Ubangiji, mu yi gaggawan neman tsari daga sharrinsa, domin shedan shine hakikanin maƙiyinmu wanda baya so sadu da rahamar Ubangiji, so yake a yi mutuwar kasko. Yanda ya san makomarsa, Allah ya riga ya la'ance shi, ya tir da halinsa, to so yake kowa ma ya bi sawunsa. Ku yi duk abin da kuke so a gidan aljanna, bisa sharaɗi kada ku kusanci wata itaciya kuma kada ku ci ta. Idan kuka kusance ta kuma kuka ci ta, to lalle Ubangiji ce kun saba min. To shi kuma shedan Iblis la'anannen Allah, dama akwai kullalliya tsakanin su Annabi Adamu. Ya kullace shi lokacin da aka ce masa da dama Allah ya tsine masa, ya la'ance shi, ya koro shi zuwa ƙasa, aka yi tir da shi, aka sauko da shi cikin duniya. To ya kullaci wannan abin. Don haka sai ya je ya ce musu, ya munge musu rantse-rantse, ya ce da su su ci wannan itaciya, su ci wannan itaciya. Don haka su kuma suka ci wannan itaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shedan, Allah ya tsine wa shedan, Allah ya tir da shedan, Allah ya la'ance shi, la'anannan Ubangiji. Ya je ya same su a gidan aljanna suna cikin ni'imar Ubangiji. Ya je ya samu Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, ya ce musu, ya ce musu rantsa-rantse, ya ce musu ci wannan itaciya wacce Ubangiji ya ce in suka ci ta sun saba masa. Su kuma suka biye wa zancen Iblis, suka ci wannan itaciya. Shine Annabi Adam yana cin ta take Ubangiji sai ya shaƙe maƙogaransa, sai da ya dawo da ita. Ita kuma na Hawwa'u shine sanadiyya aka ce an samu inda jinin haila ya samu asali, sai aka ce ta fitar da ita a jinin haila. Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To, ana ƙara bayani anan cewa to shi kuma shaiɗan dama akwai tasu a ƙasa, ma'ana dama akwai wata hassada da baƙin ciki da yasa a cikin zuciyarsa. Sakamakon da aka ce wa Annabi Adamu sujjada da Ya ƙi, Ubangiji ya la'ance shi, ɗaiɗaita aniyarsa. Aka watso shi ƙasa a matsayin wulaƙantacce, la'anannen Ubangiji. To dama ya ƙullaci wannan abin a cikin zuciyarsa. Don haka ya zo ya same su a gidan aljanna, ya musu wannan daɗin baki, ya dinga musu rantse-rantse, sai da yasa suka ci wannan itaciya wacce Ubangiji ya ce idan suka ci ta sun saba masa. Yasa suka ci wannan itaciya, wannan bishiya, wadda kuma wasu suna cewa wannan bishiyar, wasu su ce bishiyar alkama ce, wasu kuma su ce inibi ne, wasu kuma su ce tuffaha ce. Ya zo ya musu daɗin baki, shaiɗan la'anannen Ubangiji, yasa suka ci wannan itaciya, suna cikin aljanna cikin ni'imar Ubangiji, yasa suka saba wa Ubangiji a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya la'anci shaiɗan.
Amin.
Da macen wannan. To a haka Habila da Ƙabila, aka ɗauko uwa Habila aka haɗa da Ƙabila, sai Habila yake jin haushin Ƙabila. Habila yake jin haushin Ƙabila, don me za a ɗauki ɗan uwarsa ta fi kyau a bashi waccan? Don haka sai ya ji haushi, sai kashe ɗan uwan nasa. Shi bai san fa laifi ba ne ba. Da ya kashe ɗan uwan nasa, sai ya zo kuma ya goya shi, ya dinga yawo da gawa, bai san yadda zai da ita ba. To daga can sai aka ce sai ya hanki hankaka. Yana saka bakinsa yana tona rami yana binne ɗan uwansa. Sai ya ce, a abu dama binne mutum ake yi ma. To sannan sai ya samu shi ma idea ya je ya binne. To lokacin duniya babu kowa. Kuma a cikin wannan aka ce Ubangiji aka ta guguwa. Da wata guguwa. Kawai sai aka wayi gari ga baki ɗayansu kowanne sai aka ɗauke shi cak da shi da matarsa aka kai shi wata ƙasa. Ubangiji sai raba su a ƙasashe mabambanta. A nan aka samu asalin Indiyawa, Turawa, Larabawa, Hausawa da kowace irin ƙabila. Duk ta jikin wa'annan tsatson Annabi Adamu da Sayyidina Hawwa da Sayyidina da Annabi Adamu da Sayyidatina Hawwa'u. A tsatson su duk aka samo Turawa, Indiyawa, duk suna zaman zaman su. Ubangiji kawai sai kawo ta guguwarsa da wani ikonsa, wata buwayarsa. Kawai sai suka wayi gari ga baki ɗayansu kowa an ɗauke shi takaras an kai shi wata ƙasar. Kowanne akwai ƙasar da aka kai shi. Kawai sai suka gansu a can. To kowa wani a Indiya shine asalin Indiya, wani Bature, wani wane ne duka.
هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sannan Ubangiji sai ya bijirar da wa'annan abubuwa a gaban mala'iku. Wa'annan abubuwa ababen amfani sai ya bijirar su a gaban mala'iku, sai ce su gaya masa sunayensu. In dai sun kasance abin da suke faɗa cewar su ya kamata Ubangiji ya ba wa halifancin nan nasa, ba mutane ba, to su gaya masa wa'annan sunayen abubuwan, ya bijirar da su a gabansu, in dai sun gasgata cewa su ne wa'anda suna da gaskiya kan cewa su ne wa'anda ya kamata a ba wa halifancin Ubangiji a doron ƙasa, ba Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Sai suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Haƙiƙa mu ba mu sani gare mu, tsarki ya tabbata gare ka, ba sani gare mu sai abin da ka sanar da mu, haƙiƙa kai ne masanin gaibu kuma kai ne gwani. Suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Haƙiƙa su ba su san wa'annan abubuwan ba, ba su kuma san sunansu ba, ba su san menene ba. Suka ce mun tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, haƙiƙa kai ne masanin abin da yake fili da abin da yake baɗini. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ba sani gare mu, ma'ana su ba su sani ba. Suka ce ba sani gare mu sai abin da ka sanar da mu, haƙiƙa kai ne masani kuma gwani. Suka miƙa wuya ga Ubangiji cewar haƙiƙa Allah shi ne masani kuma shi ne gwani. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Sai Ubangiji ya ce, ya Adamu, ka gaya wa mala'iku sunan wa'annan abubuwan ambatan. Yayin da ya gaya musu sunayen, Annabi Adamu a lokacin ya ɗaga ya ce wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Annabi Adamu duk sai da ya da Ubangiji, ya za ka sanya halifanka a bayan ƙasa wanda in ka sa shi ɗabi'arsa a doron ƙasa ɓarna da zub da jinanai, in ji mala'iku. Sai suka ce bayan mu muna tasbihi tare da yabanka, muna tsarkake ka ga abin da bai kamace ka ba. Ma'ana su wato su ya kamata a saka a halifofin Ubangiji, ba Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ba. Su mala'iku su ya kamata a saka ba ɗan adam ba a cikin wannan halifanci na Ubangiji. Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Sai Ubangiji ya ce wa mala'iku, ku yi min shiru, ku ne za ku gaya min abin da zan yi? Sai ya ce haƙiƙa ni na san abin da ku ba ku sani ba. Ma'ana Ubangiji ya ce wa mala'iku shi ya san abin da ba sani ba, shi ya san hikimarsa da yasa yayi haka. Hikimar Ubangiji ta farko da yasa yayi wannan abu shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam idan ya saka wannan khalifa nasa a matsayin ɗan adam, to yana so ya hayayyafa, ya samu zuri'a. Zuri'an nan a cikinta kuma Ubangiji ya ce a cikin zuri'an nan waɗanda suka yi biyayya gare shi za su shiga aljanna, sannan waɗanda suka butulce Ubangiji ko waɗanda suka kafirce masa sannan za su shiga wuta. Kun ga a cikin wannan Ubangiji ya samar da adalci kenan. Waɗanda suka abin da ya kamata suka aiki na gari ga makomarsu, waɗanda suka yi saɓaninsa ga makomarsu. To ko iya wannan hikimar Ubangiji ya saka a matsayin halifanci, ya saka Annabi Adamu domin a samu zuri'a da mutane, yaɗuwar al'umma a cikin duniya baki ɗaya. Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوا.
‘Yan mata da zawarawa, Allah ya kawo musu mazaje na gari. Allah ya kai su inda za su huta ba inda za su tagayyara ba. Ubangiji ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka gafarta musu. Allah ka mai da kabarin su rauda min riyadul janna. Masu rai, Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka ja kwanan su. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka sa mu a cikin yantattun bayin da kake yanta a wannan wata mai na Ramadana. Baiwa da kake wa bayi da rahama da afuwa da arziki, Allah kai mana. Allah ka zama gatan mu. Ba mu iya ba, Allah kai ka iya, Allah ka iya mana. Allah ka zama gatan mu dan albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Allah ka ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Ta gaske ba ta da'awa ba. Allah ka yassare mana ziyarar manzon Allah babu yankewa. Bijahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin asabiqi lil halqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu adada man madha min halqika wa man baqi wa man sa'ida minhum wa man shaqi. صلاة تستغلق الأدى وتهيد بالهد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوام بك وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما مثل
الصلاة والسلام عليك
يا سيدنا يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم. Sai Ubangiji ya halicci Annabi Adamu da fatar ƙasa, ma'ana da ƙasa, ƙasashe yi ƙasa haka, ƙasa akwai launin ƙasa kala daban-daban. Ubangiji sai ya tara dukkan ƙasar duniya launi kala-kala, akwai jan ƙasa, akwai ash ɗin ƙasa, akwai ƙasa dai ga ta nan kala-kala. Sai Ubangiji ya dukkan launin ƙasa ya tara su baki ɗaya a guri ɗaya. Ubangiji sai ya haɗa wannan ƙasar gaba ɗaya, sai ya kwaɓa su. Da ya kwaɓa su da yumɓun wannan ƙasar, sai ya samar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ya samar da shi a cikin da rai, abu mai motsi. Sannan da yana sandararren abu, sannan aka busa masa rai. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, da ya busa masa rai, Ubangiji sai ya bashi ilimi, ya sanar da shi dukkanin wani abu da yake a duniya. Ma'ana sai Allah ya bashi ilimi da sani akan dukkanin wani abu da yake cikin duniya. Ya san sunansa, ya san menene. Annabi Adam yana jin kowane irin yare. Dukkan wani abu da Allah ya halitta a duniya sai da ya san da Annabi Adam shi, ya cika shi da ilimi mara misaltuwa. Hatta ludayi sai da Annabi Adam ya san sunansa da ludayi, da ya san sunan ludayi, sannan kuma hatta da masaki ya san sunansu da ƙwarya, hatta tusa babba da ƙarama Annabi Adam ya san sunanta. Allah ya kinsa masa saboda hikimar Ubangiji, ya cika shi da ilimi, ya fifita shi akan wa'annan mala'iku, ya ba shi ilimin da su bai ba su ba. Na'am.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sannan Ubangiji sai ya bijirar da wa'annan abubuwa a gaban mala'iku. Wa'annan abubuwa ababen amfani sai ya bijirar su a gaban mala'iku, sai ce su gaya masa sunayensu. In dai sun kasance abin da suke faɗa cewar su ya kamata Ubangiji ya ba wa halifancin nan nasa, ba mutane ba, to su gaya masa wa'annan sunayen abubuwan, ya bijirar da su a gabansu, in dai sun gasgata cewa su ne waɗanda suna da gaskiya kan cewa su ne waɗanda ya kamata a ba wa halifancin Ubangiji a doron ƙasa, ba Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
العليم الحكيم.
Sai suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Haƙiƙa mu ba mu sani gare mu, tsarki ya tabbata gare ka, ba sani gare mu sai abin da ka sanar da mu, haƙiƙa kai ne masanin gaibu kuma kai ne gwani. Suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, haƙiƙa su ba su san wa'annan abubuwan ba, ba su kuma san sunansu ba, ba su san menene ba. Suka ce mun tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, haƙiƙa kai ne masanin abin da yake fili da abin da yake baɗi. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ba sani gare mu, ma'ana su ba su sani ba. Suka ce ba sani gare mu sai abin da ka sanar da mu, haƙiƙa kai ne masani kuma gwani. Suka miƙa wuya ga Ubangiji cewar haƙiƙa Allah shine masani kuma shine gwani. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Ya sai Ubangiji ya ce ya Adamu, ka gaya wa mala'iku sunan wa'annan abubuwan ambatan. Yayin da ya gaya musu sunayen, Annabi Adamu a lokacin ya ɗaga ya ce wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Annabi Adamu duk sai da ya gaya musu komai da komai, duk sunayen abubuwan nan da suka ce ba su san sunan su ba mala'iku, sai da Annabi Adamu ya gaya musu sunayen sa take a gurin. Ya ɗaga ya ce wannan shine kaza, ana yin kaza da shi, wannan shine kaza, ana yin kaza da shi, wannan shine kaza, ana yin kaza da shi. Na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Sai Ubangiji ya ce da su, ban ce da ku haƙiƙa ni na san gaibu ba? Ni na san gaibin sammai, na san gaibin, ni na san gaibin ƙasai, na san abin da yake sama, ni na san abin da yake ƙasa ba. Sannan ya ce kuma ni ne na san abin da yake cikin zukatanku da abin da ba ku aikata ba. A mata wannan aya saboda wannan bayanin da ke.
Ya farkon aya? Qala ya Adamu anba'ahum.
Ubangiji zai magana ya ce
Falamma anba'ahum bi asma'ihim.
Bayan ya faɗi sunayen.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Bayan Annabi Adam ya gaya wa dukkan mala'iku sunayen abubuwan,